Akwai ɗan tsokaci da ban yi ba a game da wannan. Akwai wasu maganganu da ya kamata in ɗan yi tsokaci a game da shi da na ga an huto bisa kan wannan social media kin mutane suna sa'insa, musamman tsakanin 'yan Nijar da 'yan Nijeriya. Abin da ya shahi Yakubu Gowon, tsohon shugaban ƙasar Nijeriya, kuma da abin da ya shahi General Christopher Musa, kuma hallo da yunkurin juyin mulki da ake so a ma Tinubu. Wannan shine abin da na mance ban yi tsokaci ba a game da al'amuran da suke faruwa cikin kwanakin wannan. To, na ga waɗansu sun huto suna ta koshe Yakubu Gowon, suna ta koshe Yakubu Gowon, ana ganin laihin shi. Yakubu Gowon bai da laihi. Ƴan uwana 'yan Nijar, Yakubu Gowon bai da laihi. Babban mai laihi shine Tinubu. Babban mai laihi shine Tinubu. Tunda wannan kwangilar ta ga hannun Tinubu ne aka so a bi. Waɗannan sanatoci su suka hi ƙarhin shi, waɗanda na yi bayaninsu a sama, musamman waɗanda suke kan gaba su ne su Kawu Sumaila da sanata gashi da suna Shehu Sani da sauran sanatoci waɗanda saura ban san su ba. Waɗanda dai na sani a cikin figures su, waɗanda na sani shine Sanata Shehu Sani da Kawu Sumaila, kuma wanda na ga sun yi bajintar su, na gansu a bisa kan kafafe da dama na Najeriya, talabijin talabijin na Najeriya, na turanci na Najeriya. Na shurari abin da duka debate da suka yi da sauransu kwa. Waɗannan sun yi iya gwargwadon su kenan. Wanda na ji wa'ansu suna ce a waɗannan mutanen kaza kaza suna ta koshe su. A'a, harkar siyasa, harkar diplomasiya, akwai duka hanyoyi da ake bi na fahimtar juna. Abinda nake so ƴan uwana ƴan Nijar ku gane, su waɗannan za a jagorance su ne saboda ana gani tana yiwuwa su za a iya ganin a kima su, saboda su sun yi bajinta tsakani da Allah. Tunda waɗansu ba su fahimci abin ba, na ga sun huto suna gaigayin maganganu wanda ba su dace ba ga shi Kawu Sumaila ko kuma da Sanata Shehu Sani, waɗanda lattijan kirki ne, sun yi ƙoƙari, sun yi ƙoƙari, ina gaya muku. Waɗanda ma bisu bibiyar al'amura, waɗanda kawai 'yan TikTok ne, labari ne daga sun ji sun samu an ce a ga waɗansu 'yan sanata na Najeriya za su zo Nijar dan a zo a maido Bazoum ko ai kaza kaza kaza. A'a, ku gane ni abin da dai nake so yanzu, dan abin da zan gaya muku, waɗannan su Sanata Shehu Sani da Kawu Sumaila, waɗannan masoya Nijar ne, kuma su kansu ina iya ce muku ma 'yan Nijar ne. To dan haka kenan wannan zance kuma su Kawu Sumaila ko su Sanata Shehu Sani, in dai su ne za a sa gaba suka zo a Nijar, babu wani abu na cuta ko na barazana su wanda za su zo da shi. Kuma in sun zo da shi, na yi imani da in suka shurari General Tchiani, a magana da General Tchiani zai gaya musu za ta yi tasiri. Kuma in ma sun koma za su gaya ma Tinubu su ce wa kai babu Nijar babu ECOWAS, kuma ku shafa musu lahiya. Saboda mu da muka yi tsammani in mun tafi ko akwai, amma da muka tafi abin da muka iske can wani abu ne can daban. Haka ake diplomasiya. Ina so ku fahimta ƴan uwana ƴan Nijar. Amma Sanata Shehu Sani da Kawu Sumaila, wallahi summa tallahi sun yi iya gwargwadon su tun kafin, tun da satin da aka ce za a aka rihe boda, aka ce za a bugi Nijar, suka tashi. Waɗannan guda biyu kin ni dai na sani, ina shaida su. Ta kuma daga cikin waɗanda suke gwamnatoci na Najeriya ko waɗanda suka riƙe makamai, kun ga kamar gashi da suna sosai ga abin ne ya Manjo Al-Mustafa. Manjo Al-Mustafa ya yi ƙoƙari, babu irin kiran da bai yi ba. Manjo Al-Mustafa iya cikin waɗanda suke candidate da suka yi running for president a Najeriya, wanda ni shine ma na yi tsammani ma da hwari na ce wannan in dai Najeriya sun same shi a matsayin shugaba, wallahi sun dace. Saboda a cikin kalubalen da Najeriya ke fuskanta a yanzu, Manjo Al-Mustafa program kin shi da na gani, wallahi shi wannan program kin shi in har ai aka yi shi a aikace, shi kadai zai maganin ta'addanci a Najeriya, kuma da gashi da suna imperialism na Najeriya wanda turawan mulkin mallaka suke nema su mamaye Nigeria, saboda ya san jiya ya san yau, kuma ya zama da General Sani Abacha. Saboda haka Manjo Al-Mustafa irin su ne kamata a Najeriya a yanzu, a kalubalen da Najeriya take fuskanta tsakani da Allah. A yanda na ga program kin shi, kuma a yanda yake da kwarewa a bisa kan harka ta security da sauransu da siyasa ta duniya, ya santa da sauransu, kwararre ne a bisa kan fannin siyasa. To amma a harkokin siyasa na ƙasashen mu, haraka ce ta kuɗi, haraka ce ta mafiya, haraka ce ta kawai in dai kana tare da turawa to za su baka mulki. To Manjo Al-Mustafa baya tare da turawa, baya cikin irin iya cikin waɗanda suke da kishin Afirka. Iya cikin 'yan kishin Afirka shi Manjo Al-Mustafa.
To amma kun gani farikin shi bai yi tasiri sosai ba, aka zo wajen zaɓe Manjo Almustapha ba a sa shi ba ma cikin gashi da suna waɗanda suke sahun gaba. Alhalin wanda shine in kaga program kin shi, inda program ne zaka bi ko wanda zai ka kwanciyar hankali da haɓaka tattalin arziki na Najeriya da tackling kin ta'addanci da sanin yadda tura mulkin mallaka, yanda imperialism yake addabal mutane. Wallahi Manjo Almustafa program kin shi, in dai ka san siyasa, daga ka karanta program kin shi zaka san to wannan in dai aka yi aiki da wannan program, Najeriya za ta huta daga cikin kalubalen da take. Amma banza aka yi da Manjo Almustafa. Tinubu tunda kuɗi gare shi, ya sa kuɗi, kuma Buhari ya mishi tsaye, kuma turawan mulkin mallaka su horon shi, Macron ya mishi tsaye saboda sai dai yawo, saboda baya so a yi kudeta, saboda sun ga an yi kudeta a Mali, sun ga an yi kudeta a Burkina Faso, suka ce to yanzu maza maza gara tunda ana ta kudeta a Afirka, yanzu daga nan za a sa wannan force kin da za a sa, wadda za a yi anti putsch, wadda suke cewa wadda garkuwa ta kudeta, garkuwa ta kudeta, to ita ce. To shine suka ce wannan shine za su yi ƙoƙari ta ina za su yi leverage kin nan su samu candidate kin su. Sai suka je suka samu Tinubu, Macron ya samu Tinubu. To duk wannan ita ce kullalar da aka yi wanda 'yan Najeriya ba su sani ba. Shi yasa kuka gani da aka ce Nijar an yi kudeta, suka ce ai ba za su yarda ba, kawai sai an kai ma Nijar hari. Saboda Tinubu abin da aka su yarjejeniya da suka yi da shi da horon shi ne. In ba ku sani ba ku 'yan Najeriya, yarjejeniya ce aka yi da horon shi da Tinubu. To ga abin da muke so, ga aikin da za ka mu, amma ikon Najeriya kakka damu, za mu baka shi garanti. Ba ku ga da aka kai ma wannan da ya kai kara kotu, ya zai yi tasiri? Tunda na gama Atiku ya kai kara kotu, na ce Atiku kawai wahala ce za ka yi. Shi wannan wancan wanda suka kashi mulki ba za su bari ba. Turawa ne suka kashi mulki. Da Atiku da shi da Peter Obi suka yi ta ihunsu. Eh mana. To kenan a yanzu shi yanzu wannan turawan yake jin tsoro shi. Shi yasa yanzu hanyar da zai bi ya maido Niger su dawo ECOWAS shine zai, tunda sun yi kuskure sun bari Niger sun huta. Tunda plan ne kenan, tunda plan kin nasu bai yi ba, to ya za a yi yanzu? Sai aka je aka nemo Yakubu Gowon, tunda lattijo ne ana ganin kima shi, sai shi Tinubu ya ce a ai shi ba shi ba ne magana, Yakubu Gowon ne magana. To haka nake so 'yan Niger ku gane, dubara ce. Kar ku yi condemning kin wanga Yakubu Gowon. Kada ku ga laihin Yakubu Gowon wanda suka hutu. Yakubu Gowon baya shiga cikin harkar siyasa ta Najeriya fa. Tun da ya bar iko Yakubu Gowon, wa'ansu ma sun yi tsammani ba ma 'yan Nijar ba, har 'yan Najeriya ma akwai wani in ka tambaye shi Yakubu Gowon ji yake ma ya mutu, bayanan baya rayuwa. To amma mutum ne wanda dattijo ne, kuma Yakubu Gowon ba musulmi ba ne, shi Kirista ne, amma lattijo ne, lattijon kirki ne, lattijo ne Yakubu Gowon da matar shi Victoria, dattawa ne. Dan haka kenan kar ku wai ku ga laihin Yakubu Gowon ku riƙa aibata shi kuna a Yakubu Gowon kai tun yaushe da aka yi kudeta a Niger da aka samu takunkumi baka huto kai magana ba. Yakubu Gowon babu ruwan shi, bai cikin harkar siyasar Nigeria. Shi tsohon shi yaji da ta tsohon shi yaji ko da ta siyasa shiga yanzu lokacin shi na duniya yanzu shi yanzu huta yayi ko siyasa ya je kai ma kanshi. Tinubu ne ya ce aje a nemo shi saboda ana ganin kenan in yayi magana sai a ce a ai Yakubu Gowon ne magana, shi yasa aka dubara ce, tarko ne na Tinubu, tarko ne na Tinubu. A lokacin da suka yi niyyar wannan na su kai ma Nijar hari ko su yi wasu abubuwa, ko da Yakubu Gowon ya zo ya magana, Tinubu ba bari ba zai, saboda shi in ya bari tsoro ke nasaru su hambare shi ko kuma su mishi aibi a wani guri. Tunda ana America iya da file, can kuma hallo tare da Macron iya da file, to ya zai yi? Su ne yake ma aiki. Tinubu ne su yake ma aiki. Kar ku ga laihin Yakubu Gowon. 'Yan Nijar da na ga sun mutu suna wani Yakubu Gowon. Yakubu Gowon bai ma san ba, ba ruwan shi da harkar siyasar Najeriya, kuma dattijan kirki ne, dattijo ne mai dattako. Da haka ku lura da wannan. Kenan Yakubu Gowon babu wani ruwan shi, ba hannun shi. Tinubu ne ya je hanyar da zai yi ne don ya ce a ba shi ba ne, amma Yakubu Gowon ya yi magana saboda hanyar da za su huto su gayi ne su ce a saboda Yakubu Gowon ya zo ya magana kuma ga azumi ya zo, a ƙarya ce, ba shi ba ne. Suna so su maida mu ne kuma dan a sake zaluntar Nijar. Suna so a maida Nijar saboda sun so Nijar ta zamana don su cutar da Nijar. To da Nijar suka huta sai suka ce a da suka koma sai Macron ce aka yi, saboda Antony Blinken ya zo, Secretary of State na America ya zo ya ba Tinubu kuɗi, ya je ya ba Alassane Ouattara kuɗi. Abinda suke so Niger a yi destabilizing kin Niger, a maido Bazoum iko, a kai a kashe sojawa na CNSP, a kashe waɗannan soja namu, in ya so a ka Bazoum iko, in ya so Niger ta tarwatse, daga baya kuma hallo su zo su mamaye Najeriya. Haka ne plan kin su ha. Ku gane 'yan Najeriya, ku gane plan kin su. Shi kuma Tinubu tun da ya ɗauki kwangilar su tsoron su yake, babu yanda zai yi. Daman kwangilar he suna ciki ne ko to tunda sun huta yanzu ya za a yi? Dole he an maido su kenan. Ya za a yanzu a maido su? To bari a je a ne a yi wata dabara.
Sai aka tafi aka je aka ce ma Yakubu Gowon ka zo. Kenan in Yakubu Gowon ya zo, sai a ce a Tinubu, sai ya ce ai ba shi bane. Tunda in shi Tinubun ne ce a ku dawo ko wani mi ba za a dawo ba, ko in Tinubun ne ce a hudda takunkumi, sai a ce a'a, dan mi a yanzu? A'a, kenan dole Tinubu sai ya kawo wani wanda zai ci albasa da bakin shi. Cikin plan kinsu ne, ina gaya muku, shaidannu ne, plan kinsu ne. Don to wannan shine plan kin da aka yi, aka kawo bayan Allah latijan wannan dan shekara 82 ko da uku, Yakubu Gowon, aka kawo shi. Yakubu Gowon ce, wai kuke so da ni? Na bar harkar siyasa. A'a, kai dai abin da muke so, saboda abin yayi kaza kaza, kawai abin da muke so ka zo dai ka dan sa baki wayannan mutanen, ka yi magana kamar kai dai zaka ce a hudda musu takunkumi. Babu damuwa. Shi ya zo yi magana, shi kenan a ce a Yakubu Gowon ne ce saboda Yakubu Gowon aka hudda musu takunkumi, yanzu sakamakon haka kenan yanzu kuma Yakubu Gowon iya so ku dawo cikin ECOWAS da sauran, tun da dattijo ne shi kaɗai saura, ai bai kamata ba a ce kun watsa mishi ƙasa a ido kaza kaza. Babu zancen Yakubu Gowon a ciki. Dan haka 'yan Nijar, ku hudda Yakubu Gowon daga cikin wannan abin. Yakubu Gowon dattijo ne, ku hudda shi daga cikin maganar wannan. Baya da laifi ko guda, baya da laifi, kuma baya shiga cikin harkar siyasar Najeriya, mutum ne wanda babu ruwan shi. To dan haka shi kuma abin da ya shahi Christopher Musa, General Christopher Musa da ya huto yi magana, ai ba wani abu bane shi. Shi can da ya ce a kawai a shirye suke tsaf, ko da nan da awa 24 aka ba su umarni za su yi. Soji ne, soji shi kuma menene abinda sama ta bashi shi yake aiki da shi. Haka dokar soji ta ce. Kar ku taba ganin laihin shi Christopher Musa. Kwanan nan baya ba magana shi General Christopher Musa ya ce ga wahalar da suke ciki, ya ce kuma tura busu ba su makamman da suke so na aiki, ya ce in sun ce a basu ba a basu. To haka muke so Tinubu ka gane. Ka gani wa Nijar, duk lokacin da tura suka zama ko 'yan ta'adda wannan ba su taɓa ba a wannan suka kore mu 'yan ta'adda. Shekara kusan 13 suka yi a Mali ba su kore 'yan ta'adda ba, kuma suna da makamai, suna da komai, amma suka ƙi ba su makamai. Faranshi ta ƙi saida musu makamai na kirki, Amurka ta ƙi saida musu. Ku kuna tsammani za su saida muku su zamana tare da ku? To ai shine General Christopher Musa ya hodi, kuma gaskiya ya hodi, kuma na yarda da magana shi. Yace bisu ba mu makamai, in mun ce su ba mu, bisu ba mu. Yace gashi 'yan ta'adda suna da makamai da sauransu, amma mu gashi nan da kuɗin mu ma in mun je bisu ba mu. Kuma gaskiya ya hodi, gaskiya ya hodi. Kenan shi wannan ya gwada kenan Najeriya akwai ƙalubale da dama ce. To ta kaka yanzu ake nema kuma a je a ce a kai ma Nijar hari? Kamar cikin dibara ne shi ya hwaɗi ya shi Christopher Musa, ku gane magana shi. Amma shi soji ne. Yanzu yau ɗan general ya ce ma wani ɗan colonel ko wani sergeant ko wani waye, dole zai bi order kin general. Yau duk wanda General Tchiani ya ba order daga cikin soja, dole za su bi, saboda shi yake ikon su. To haka kenan shugaban kasa kuma shi ne ke ikon sojoji. Kenan a lokacin da Tinubu ya ce mishi kaza, kenan zai yi. Kenan ka ku ga laihin Christopher Musa, wannan doka ce ta soji, ba wai ya tsani Nijar ba. Kuma shi ma Bahaushe ne, dan arewa ne shi Christopher Musa, Krista ne amma dan arewa ne, Bahaushe ne. To wannan mu bar ma nan bambanci na Krista, musulmi, waye. Haka nasaru suka addabe mu, suka zo da Christianity, suka kawo wajen colonization, suka yi colonizing kinmu. Kuma hallo mu ma daga can daga baya aka zo aka yi musulunci, mu ma daga baya waɗansu daga Larabawan suka maida mu bayu da sauransu. Dan haka muke cin kanmu, wancan arne, wancan musulmi, wancan waye. Mu haɗa kanmu, ƙasar mu guda, da Kirista da musulmi, a zamna lahiya, mu ci arzikin ƙasar mu lahiya. Turawa suna amfani da Kirista da musulmi tsakaninmu, sai su ce ku je ku yaƙe su, su musulmi ne, ku kuma Kirista ne. Wannan duk mu hudda shi in muna so Afirka ta ci gaba. Baƙaƙen fata duk inda muka tafi an tsane mu, babu ruwansu da Kirista ne kai ko musulmi ne kai, in dai kai baki ne sun tsane ka. Kenan dan mu bin mu kama kanmu. Nigeria, ka ku yi dividing kin kanku, wayancan 'yan kudu ne, wayancan 'yan arewa ne, ba za ku taɓa ci gaba. Haka nasaru suke so. Wayancan 'yan kudu Kirista ne, mu musulmi ne, wayancan arna ne. To nasaru abin da suke so kenan, ku raba kanku. Yanzu ku je ku gani ƙasashen Larabawa, ba akwai Kirista ba? Egypt suna da yawa. Ku je ku ga Lebanon, akwai musulmi, akwai Kirista. Kun taba gani wani musulmi ya je ce ma Kirista wancan arne ne? Saboda su kabilanci gare su, kabilar su suke so. Mu ba baƙaƙe bane duka? To da Allah mu kama kanmu. Wannan bambance-bambance na wani addini, na wani aƙida, wallahi sai mun dunkule, kowa ya je ya yi imanin shi, ya aikin shi, in ka tahi sakamakon ka Allah ya maka. Wannan shine magana. To dan haka Christopher Musa bai da laihi. Kal ku ga wani laihin Christopher Musa, oda aka bashi ya hodi, kuma yanzu ai ya hodi kalubalen da Najeriya take ciki. Gashi ba a basu makamai, in suka tambaye nasaru bisu basu makamai na yaƙi, amma sun iya su ba 'yan ta'adda. Ai kenan ya gane wani makircin da ake. Kuma Tinubun za kenan magana daga ƙasa ƙasa ana mishi magana. Kuma yanzu da ake cewa akwai yunkuri na juyin mulki, soja sun gaji da abin da Tinubu yake yi. Duk abubuwan da ya kamata a yi juyin mulki sun tabbata a Najeriya. Kawai lokaci ne. Tinubu in baka sake ba, wallahi lokaci ne. Sojan Najeriya sun gaji. Abubuwa yawa wa Najeriya wa, ga yunwa, siyasa ta taɓarɓare, tattalin arziki, naira ta zama ya shara, ya yayi na banza.
To gashi nan naira yanzu jika guda sai a baka naira 3,000. Naira ta zama banza, kuma kuka rihe boda na Niger saboda babu cinikayya tsakaninku da Niger. Wa ya ci nasara? Nasara ya ci nasara. Takunkumin da aka sama Niger sai ya bugi Nigeria kuma ya bugi Benin. Saboda su waye 'yan kasuwa yawanci wanda suke zuwa 'yan arewa? 'Yan Niger ne. Benin duka arzikin Benin ya dogara ne a bisa kan sayo motoci da 'yan Niger suke da kayayyaki da 'yan Niger suke zuwa su sayo a wannan kinsu. A menene, a port kinsu. Shikenan fa, ba su da wani arziki. Arzikin ƙasa Benin ba ta da. Kuma Benin 'yar karamar ƙasa ce wadda bata kai jiha guda ba ta Niger. To arzikin su ya karye saboda su sun biya Macron, sun biya Turawa da su da Tinubu. To Tinubu wannan da ake cewa kishin kishin na juyin mulki, wallahi a Najeriya wannan mutane diya sun kikira mu sun ce wallahi akwai kishin kishin. Dan haka wallahi ka gyara. Soja suna nan fa a cike suke fa. To Allah sa mu dace. To dan haka wannan shine tsokacin da zan yi. Amma Christopher Musa ni ban ga laihin shi. Eh, wannan da ya faɗi kuma ya ce ai ba a ba da makamai. To Tchiani abin da kansu suka yi kudeta kenan a Niger. Saboda in an sun tambaya su ce a ba su makamai, ba a ba su. Kuma shugaba Bazoum ya hana su su yaƙi 'yan ta'adda. Shugaba Bazoum ya ce 'yan ta'adda sun hi sojawan mu. Sai suka ce to bari za mu gwada ma da mun sun hi mu. Yanzu da suka samu suka kargame shi, ba shikenan ba. 'Yan ta'adda yanzu su zo su addabe mu ma. Yanzu insha Allah makamai ne za mu yi ta danka miya duk wani ɗan ta'adda ya zo. Kun ga yanzu Mali, kun ga Burkina yadda ake ta kashe su. Kuma Niger su zo su shigo, duk rana ta Allah sai an kakkashe su. To haka za mu shahe su insha Allah. Kenan yanda muke so mu shahe su, haka muke so kan 'yan ta'adda su shiga Nigeria. In kuka kama mu, to mu ma za mu kama duk wani ɗan ƙaramin ɗan ta'adda na Nigeria. Mu dai gwamnatin ta zamuna kuma kwanciyar hankali Nigeria, mu samu mu yi eradicating kin ta'addanci. Kuma me yake kai ta'addancin? Yawanci rashin adalci ne. Ƴan uwanmu ne yawanci suke shiga ta'addancin. A zo ba hanyar ƙarfi ba, a musu jawabi, a musu nasiha, a koma a yi adalci, a komo kowa hakkin shi a bashi. Ku gani in an yi ta'addancin. Ko nasaru sun kira ku sun ce za su baku kuɗi, su baku makamai, ku tona musu asiri, ko kuma a ce duk ɗan ta'addar da ya zo ya kawo makamman shi a musu nasiha, kuma a ce ku gayi ta ga hanyar ya ake investigation, yanda su suke cutar mu, mu gane, in ya so mu kuɓutar da ƴan uwanmu. To Allah sa mu dace, Allah taimake mu. To assalamu alaikum.